Hukuncin kisa ga wanda ya zagi Manzon Allah hukuncin wane ne? Hukuncin shari'ar Musulunci ne. Najeriya shari'ar Musulunci ake aiki da ita? To ya kamata ku zama masu wayo, masu hankali, masu basira. Common law ake aiki da shi. Nan muna yi muku fatawa ne dangane da abin da Musulunci ya ce. Yanzu in ka yi zagi, in ka kashe, an ka kai ka kotu, wace kotu za a kai? Kotun Musulunci ko kotun Nasara za a kai ka? Don haka ga you have to be extra careful. Kurakuran da ake yi, yan an ka zo irin wanda an ka yi nan garin, a ɗauki bidiyo, wallahi wannan rashin wayewa ne. Mun ji ciwo ƙwarai, amma sannan ba lokaci ne na zuwa a yi gyare-gyare ba. Amma tun da wutar ta lafa, to za mu zo sannu-sannu mu yi gyare-gyaren kurakuran da an ka yi. Yanzu misali, bayan an kashe Deborah, sai 'yan iskan Niger Delta, 'yan IPOB, sai sun ka zo sun kashe Harira da 'ya'yanta huɗu mata. Eh? Kun ga bidiyon waɗanda na kashe ta? Sun yi bidiyo? To yanzu kafirai sun yi ku hankali. Sun kashe ta ko ba su kashe ta ba? Iyaka dai kun gane ta ɗaya ga ta kwance, an halbe ta da albarusai da ita da 'ya'yanta, amma babu hoton waɗanda kashe ta. Shine aikin wayewa, shine aikin hankali. Amma ka diba inda mutum zai zo ana bidiyo, ni ne kashe, ni ne ƙone ta, ga ashana. Wannan tsakanin da Allah bai yi daidai ba. Mun ji ciwon wannan abin, amma wannan lokaci ba lokacin yin gyara ba ne. Don in mun ka ce mu hito da su, to mun buɗa mu hukuma dama su yi abin da ba daidai ba. Shi yasa mun ka ƙyale. Amma Allah ya sani ba duk ba mun yi Allah wadare da waɗannan abubuwan. Ina fatar kun fahimta. Don haka, don Allah ku zama masu hankali. 'Yan watannin baya, yanzu ba a yi shekara guda ba, wasu bayan Allah da jihar Osun, Osun ne ko Ondo ma, jihar Ondo, sun ka tai wurin gaida Sheikh Dahiru Bauchi. Sun ka tai Bauchi, sun ka gaida Sheikh Dahiru Bauchi. Suna dawowa sun kawo Jos, arnan Jos sun ka tare sun kai musu kisan gilla. Ku iyakakku kun ga bidiyo inda aka yi musu jana'iza, amma kun ga bidiyon waɗanda kashe su? Yanzu arnan Jos mahaukata masu shan burkutu sun hi ku hankali. Ku ku tai ku yi abin da gwamnati ba ta yadda, Musulunci ya ce a kashe, amma gwamnatin Najeriya ba ta yadda a kashe ba. Kar ku manta da wannan. Sannan in an kai ka kotu, ba shari'ar Musulunci za a yi ma ba, ta Nasara za a yi ma. Amma sai ku zan kamar wasu irin mutane haka. Don haka ku bar ɗauka ga bidiyo. Abinda za a yi, da an kashe a ta yi cikin sirri a kashe ta, kowa ya wace. Amma ɗauka da bidiyo, tsakani da Allah, wannan rashin wayewa ne. Kakka yadda hotonka ya fito. Sannan kai mai ɗauke-ɗauke, kakka ɗauka kai ko. Ka san ko yanzu in mutum ya mutu ma zuwa za a iya ana ɗauka hoton gawa a tura, saboda rashin wayewa jama'a da rashin imani. To me amfanin nuna hoton gawa? Ko mina na dai waya ta zama mana musiba. Don haka ya kamata ku sa wayewa. To sai matsala ta ƙarshe, in an haka kashe a sa taya. Meye hukuncin azabtarwa da wuta ga shari'a ta Musulunci? Shi kuma shari'ar Musulunci, yin azaba da wuta, ƙonewa da wuta, ya saba ma doka ta Musulunci. Ina fatar kun fahimta. Ga bakin wa kuke jin wannan? Ga bakin Bello Yabo. Yau ni san wannan, wallahi na san shi shekaru babu iyaka da sun ka wuce. Amma don me ni ƙyale kuma hannun ba da goyon baya? Saboda wancan lokaci ba lokaci ne na zuwa a ce ba a yi ba ne. In mun ka buɗe wannan ƙofa, to mun ba maƙiya dama su shigo a yi abin da ba daidai ba. Amma tun da mun samu yanzu abu ya lafa, to sai mu zo cikin ruwan sanyi sai a yi gyara ga waɗannan abubuwa don ka a sake yi. Ina fatar kun fahimta. To in kun ka diba, in kun ka samu Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari, Kitabul Jihadi, babu la yu'azzabu bi azabillahi. Babi Imam al-Bukhari ya kulla cikin Kitabul Jihadi, ya ce babu la yu'azzabu bi azabillahi, babi mai bayanin ba a yin azaba da irin azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mecece azabar Allah? Wuta. To bai halatta musulmi su yi azaba da azabar Allah ba, azabar wuta. Sai ya kawo hadisai guda biyu. Hadisin farko, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ke ba da labari, ya ce ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'athin, manzon Allah ya tura mu cikin wata runduna, ba'athin runduna waɗanda ake tura su ta wurin yaƙi. Manzon Allah ya tura mu cikin wata runduna, kenan Abu Huraira yana cikin rundunar. Faƙala, sai Annabi ya ce, in wajadtum fulanan wa fulanan, in kun samu da wane da wane, ya ayyana musu wasu mutum biyu, su ɗaya ne kafirai.
A'a, wani laifi sun kawa manzon Allah da ya taɓa zuciyar manzon Allah, sai yanke musu hukuncin cewa a ƙone su. Yace in wajadtum fulanan wa fulanan, in kun samu wani da wani, fa ahriquhuma bin nar, ku ƙona su da wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su Abu Huraira umarni, wannan yaƙin da za kuna, in Allah ya ba ku nasara kun ka kama da wani da wani, a ƙona su da wuta. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ce sannan daga baya Annabi ya ba mu umarni yau, gobe da za mu fita sai mun ka zo ban kwana inda manzo Allah, manzo Allah za mu wucewa ai muna addu'a ko. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah ya ce hina aranal khuruja, lokacin da mun kai nuhin fita zuwa ga yaƙin, sai ya ce mana inni amartukum, na umarce ku an tuhriqu fulanan wa fulanan, cewa ku ƙone wani da wani ko. Wa innan nara, lalle wuta, la yu'adhabu biha, ba la yu'adhibu biha, ba mai yin azaba da ita illa Allah, sai Allah. Wuta ba mai yin azaba da ita sai Allah. Fa in wajadtumuhuma, in kun same su, faqatuluhuma, ku kashe su kawai. Ina fatar kun fahimta. Don haka yanzu bayan an kashe, ya halatta a sa taya? A bai halatta ba, sa taya haramun ne wannan shi kan kaga bai halatta. In an ka ce mai dabbanci wannan babu illa. Ina fatar kun fahimta, ya saba ma shari'a ta musulunci. Wannan hadisi kuma ya ce Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Abu Dawuda da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i duk sun fitar da shi. Kaga hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Ina fatar kun fahimta. Yace wa innan nara la yu'adhibu biha illa Allah, wuta ba mai yin azaba da ita sai Allah. Kun ji wannan? Sai hadisi na biyu shi kuma ya ce wa an Ikramata, an karɓi wannan hadisin daga Ikrama, Ikraman da fa Ikrama ibn Abi Jahl, yau ya zan babban mutum, Allahu akbar. Asa an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda. Allahu akbar. An karɓi wannan hadisin daga Ikrama anna Aliyan radiyallahu anhu, cewa Sayyidina Ali yadda Allah tabbata gare shi, harraka qauman, ya ƙone wasu mutane. Me sun kai? Ridda sun kai, zandikanci sun kai, harkar su ta ma wuce ridda, zindiƙai ne. Me sun kai? Me laifin su? Zuwa sun kai da wata aƙida cewa Sayyidina Ali shi ma Allah ne. Kaga guggubin yan Shi'a kenan ko? Gulat na Shi'a sun kace Sayyidina Ali Allah ne, sai an kawo mai su da rayuwarsa ta ɓaci, zuciyarsa ta rufe ko, sai ya ce a kunna wuta, an kunna wuta, ce duk a jifa su. An ka jifa su cikin ramin wuta, duk sun haƙo ne. Shine Ikrama ya ce anna Aliyan radiyallahu anhu harraka qauman, Sayyidina Ali ya ƙona wasu mutane. Me ya ja shi ya ƙona su? Bacin rai. Fabalagamna Abbasin, sai labari ya kai ma dan Abbas cewa Ali an zo mai da waɗanda abin ga sun kai idda a'in shi Allah ne ya ƙona su. Faqala, sai dan Abbas ya ce law kuntu ana, ni kan da ni ne, lam uharriquhum, da ban ƙona su ba. Inda ni ne Ali to da ban ƙona su ba. La'annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, domin annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la tu'adhibu bi azabillahi, kada ku yi azaba da azabar Allah. Wace iri ce azabar Allah? Wuta. Kada ku yi azaba kenan da wuta. Wala qataltuhum, inda ni ne ni kan kashe su zani. Kaga ashe kenan komi kafircin mutum, abin da kawai an ka yanke mai hukunci a kashe shi. In an ka kashe shi kenan ku ta ku. Amma da don haka da yau don Allah kada a koma sa wuta. Kaga sa wuta ba shari'a bace. Ina fatar kun fahimta. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar da yadda annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce man baddala dinahu, duk wanda ya canza addinin sa, faqatuluhu, ku kashe shi. Kaga ashe kenan babu umarni na Allah, babu umarni na manzon Allah, babu umarni na sahabi, babu umarni na kowane malami konewa da wuta. Don haka kuna da wuta bid'a ce. To ku nisanci wannan bid'a, Allah ya kare mu daga bid'a. Wanda ya zagi manzon Allah, me hukuncin musulunci akan sa? A kashe shi. Yaya ya kamata a kashe shi? Cikin sirri, ba tare da an yi bidiyo ba. Kar ku koma yadda hoton ku ya fito in an zo kashin. Da kun ga wani zai ɗauka ce kai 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 kai, a amshi wayan nan tashi. Ba a ɗauka. Kun ji wannan? Kashewa aka cikin sirri kuwa cewar ku. Hukuma ta zo ta ɗauki gawa. Ina fatar kun fahimta. To kaga da wannan athar kuma na Sayyidina Ali Yace rawahul Bukhari wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Daraqutni wal Baihaqi wa Ahmad. Da Imam al-Bukhari da Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Daraqutni da Imam al-Baihaqi da Imam Ahmad duk sun fitar da shi ma, hadisi ne sahihi. Waɗannan hadisan duka sun tabbata, duk suna nan cikin Sahih Bukhari. Me suke nunawa? Cewa haramun ne yin azaba da wuta. Ba mai azaba da wuta illa Allah. Ina fatar kun fahimta. To da wannan kuma zan ce to yau wasiƙa ta ta cika. Haza wassalam. Ina fatar Allah ya sa ta kai ga kunnuwan waɗanda an kai saboda su. Don haka kuma kun jiya, don Allah kada a sake ƙonewa da wuta. Sannan don Allah kada a sake ɗaukar bidiyo, ka kowa ya koma yadda hotonsa ya fito ga bidiyo, a kashe cikin sirri ku ta yau. Eh, kamar yadda suka yi muna madalla, kaga sun yi mu, sai dai a tahi can gwamnati ta yi amfani da technicalities ɗinta ta binciko su, amma dai ba a ga hotonsu ba kamar yadda kuka yi. Kaga na Sokoto an yi bidiyo, na Abuja an yi bidiyo, kaga ƙauyanci ya shiga tsakani da Allah. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka ƙara tsira da aminci da albarka da rahama ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saukar da ƙasƙanci da azaba da hushi da la'ana akan duk wanda ke ƙiya da manzon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.